Wa barakatuhu. Yan uwa, mun ƙara dawowa a wannan makaranta tamu mai albarka. Ubangiji Allah, dukkanin wanda aka yi masa rashi, ko ‘'ya'ya ko uwa ko mahaifi ko ɗa ko mawaye, Ubangiji Allah ka ji kansu da gafara. Kowa wanda yake tafiya wannan mazhaba tamu yana da laifukansa, Allah ka yafe mishi. Wanda mutum yake cikin kuskure ko ganganci ko rashin sani duka, ya Ubangiji Allah ka yafe masa. Mu da muka zauna lokacin mu bai ƙara so ba, jinkiri muka yi ba, wanda suka tafi ko ba sauri suka yi ba. Saboda haka kowa lokacinsa yake jira. To yan uwa, mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi kyautatawa, saboda dama sunan asalin tashar tamu mun yi gina ta ne akan Mu'amala TV. Amfanin mu'amala, yadda za a haɗa, misali a ce wannan mutum ne hawa'i, wannan mutum ne nari, kaga duka ɗabi'a ɗaya ne, to sai ake so su zo su zauna guri ɗaya. Misali sai a ce kamar maciji da shaho, kaga ba sa shiri, to sai a ce ana so a zo a haɗa su guri ɗaya su ɗabi'a ɗaya. Ko kuma sai a ce kamar ruwa da ƙasa, ruwa mai gudu, sai ake so a zo a gyara a yi yanda ruwan nan zai tsaya kan ƙasan nan ba tare da an samu problem ko matsala ba. Kaga wannan abu ne mai matuƙar wuya. To shine a ɗabi'a muke so mu dinga yi wa mutane don su samu sauƙi. Kana auro mace ka rasa kanta, kai da ɗanka ka rasa kanshi. Kai musamman sunaye da iyaye suke sa wa 'ya'yansu, akwai sunan da in ka sa shi a rahin sani, ka sa sunan abokin gabanka da kanka. Shi yasa zaka ga wata tana faɗa da ɗanta ko ƴarta, ko uba yana faɗa da ɗansa ko yayansa. Duk irin waɗannan matsalolin muna samun su a cikin Mu'amilatu. Shi yasa dama tun farko sai muka ƙirƙiri tasha akan cewan Mu'amala TV, ma'ana yadda za mu ƙara fahimtar da mutane kan mu'amilolinsu. To he muka zo muka ga akwai part part ko feji feji da ya kamata mu dinga taɓa wannan ya shafi fannin mu'amala. Kaman kasuwanci yana daga cikin abin da yake mu'amala, saboda duk mutumin da bai iya harka da mutane ba, in ya shiga kasuwa ma shan wahalar ta yake. Kaman ka shiga ƙwallo ne, baka iya kamun gola ba, baka iya yadda ake yi ba, sai ka zo ka ce za a saka ka cikin wasa, sai dai kai ta bin su. To abin da ake yi kenan yanzu. Yawwa, saboda haka dama duniya tun farko a hannun mutum uku take: mai ilimi, mai mulki, mai kuɗi. Wannan mutanen kuma in dai suka ɓace, to duniya za ta ɓace. Shi yasa wani guri Allah Ta'ala maɗaukakin sarki yake cewa, wa iza aradna an nuhlika qaryata namarna mutarafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu, ya ce fa dammarna ha ta damira. Duk lokacin da aka ce mani'imta alƙarya, masu faɗa aji, masu jin daɗi, masu ilimi, masu kuɗi, sun zama su ne suka ɗaurewa iskanci tushe, to wannan ƙasar ta riga ta hallaka. Saboda mahukunci shi zai kamo mai yi kuma ya zo shi yake yi, malami shi zai wa mai yi faɗa kuma ya zo shi yake yin ɓarna, mai mulki shi zai sa a yi a bi Allah ko an so ko ba a so, ya zama shi ya sa duniya a gaba. Wallahi duk lokacin da aka yi zo, dama ƙarshen duniya ya taho ga dangada. To yanzu suwa suka fi kowa ɓarna? Mu muna da gwamnan da har yanzu ma ba mu san kwanan shi nawa a garin namu ba tunda aka rantsar da shi akan gwamnati. To ina yake zuwa, ina yake zuwa na Allah bai aike mu mu je mu duba ba, amma haƙƙin shi ne na mu ya tsaya ya kula da haƙƙin mu na ƴan adam wanda muke a wannan gari, wanda dan mu yake wannan mulki. Saboda haka sai ya zo ya zauna da mu zai san matsalolin mu, sai ya zo ya zauna da mu zai san yaya abubuwan mu suke, sai ya zo ya zauna da mu. Ba wai kawai abin an mai da shi kasuwanci ba. Kana America ka karɓi mulkin Kaduna ko ka karɓi mulkin Kano ko wata ƙasa, saboda Allah wa za ka yi wa mulkin? Ku bari bayan Allah wanda suka yi karatu, yara matasa masu jini a jika, wanda za su iya da zamanin da ake ciki. Kun ƙi ku bar su, kun riƙe, kun kankange, kun mai da mulkin mulkin gida. Kowa sai dai ya kwashi kuɗin shi ya tafi ƙasashen duniya yana neman ya zai da su. Wallahi akwai ranar da za ku biya bayan Allah nan. Talakawa nan da kuke ji da gani bayan Allah ne. A cikinsu wallahi akwai wanda in ya ɗaga hannu haka ya ce Allah ya sauka wa da mai mulki na musifa, wallahi sai ta sauka. Yanzu kwanan nan ba daɗewa an ce akwai mai kuɗin da ya alfahari ya ce talakawan banza kaza kaza, ya zage zage. A cikin annobar da ta tashi kama shi ne ba wuta ta kama inda yake, ya fitin ƙaho da shi cikin alfahari, saboda Allah ya nuna mashi talakan nan ma bawansa ne. To saboda haka dan Allah dan Annabi mu tsaya mu taimaki kanmu. Sannan mu kanmu masu kuɗi da mu talakawa da almajirai ba mu da adalci. Yanzu musamman kaman kasuwanci wannan, ka duba ka ga bala'in da yake ciki. Akwai wani guri da na sani ana hawan mota layin Hakimi nan Makarfi Road ɗin nan da muke nan Kaduna.
Gurin a yanda na san shi tun farko ₦50 ake, ₦20 ma ake ansan kuɗin mota. Wani lokaci can wancan shugaban ƙasan da ya sauka sai aka ɗan ƙara man nan da aka sai aka mai da shi 30, inda ake sauka kuma 30 sai aka mai da shi 50. Lokacin da man ya sauko ba a koma da shi yanda yake ba. Haka kuɗin Kano zuwa Kaduna, haka kuɗin Lagos zuwa Abuja. To duk waɗannan abubuwan, babban abin mamakin mutanen shine za su tsaya su ga ga abin da ya kamata su yi, amma ba za su yi ba. Yanzu man nan ana cikin wannan, kowa ya tashi an ce dala ce. To yanzu ga dala, masu mulkin nan Allah yana taimako, suna ɗan jin shawarwarin mutane da wasu na kusa da su, suna yin abin da ya dace. Yanzu ga dalar ta sauka, an ce boda ce, an buɗe bodan. Yanzu wannan mai mulkin nan na Nijar, Allah ka ji kanshi, tun yana da ran shi wannan soja, ka duba yadda yake kan yadda za a yi talakawa su samu sauƙi. Da kanshi yake kiran 'yan kasuwa ya zauna da su, ya ce ya zami mu taimaki bayan Allah mu, me yasa ba kwa mana haka? Gashi ƙasanmu a cikin ƙasashen Afirka ita ce tafi kowace ƙasa cancanta da abin da ya kamata. Kamar yanzu a ce a cikin ƙasashen Turawa ya ce Amerika, akwai ƙasashen da suka fi Amerika asali, amma ita fawa take hannunta. To haka Najeriya da sauran Afirka. Amma ku kalli yadda kayan sayarwa an ƙi sa wannan ya zama duk inda ka je ga kuɗinsa. Sannan an ƙi zuwa a kula da amanar kasuwancin, kowa inda ya ga dama haka yake. In mutum ya ga dama ya je siyo abu ₦1000 ya zo ya sayar da shi 10,000, wannan zalunci ne. Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harramar riba. To saboda haka tunda Allah ya haramta riba, ya zami mu taimaki kanmu? Don haka ba masu mulki ne kaɗai suke da jan aiki a gabansu ba. Wallahi 'yan kasuwa da malamai da jagorori, wallahi in ba ku yi wa mutane tsaye akan adalci ba, billahi lazi duk wanda ya mutu ganin manzan Allah ya masa wahala. Wai me yasa gaba ki ɗaya muka mai da duniya ita ce uwa ita ce uba ne? Yanzu duk mutum ko time kai zaka mai nasiha da ya ji kan Allah ta'ala ne ya ce kai banza ni ina cewa magana za ka kama ka abin da za a samu kuɗi. To Allah da manzon zuwa yake ta taso kaci wani ganganci fa, wanda kana tafiya nan kan ka tsallake titi mota na iya buge ka, ka zama gawa. Me muke hange ne wai a wannan rayuwar? Aikin banza ce. Allah ma ce kullu man alaiha fan, abin da yake a cikin duniyan ma zai kare, Allah zai karɓe shi, balle duniya. Haka mu ji tsoron Allah. Za mu ɗauko babi musamman kan 'yan kasuwanmu. Allah ya sa musu adalci, Allah ya taimake mu, Allah ya kawo mana sauƙin abubuwa, Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa a wannan ƙasa. Abin da ya rikice wa manyan malaman da masu mulkin, Ubangiji Allah ka ganar da su yadda za a samu sauƙi. Inda gangan suke don talaka ya shiga wahala, Allah ka shigar da su wahalar da ba su da magani. Kuma zaɓe na zuwa, in Allah ya kai mu zaɓe, lalle in ba a kyautata mana ba, to mu ma fa dole za mu bi hanyoyin da za mu bi mu kwaci 'yancin mu, mu nuna muna da 'yanci. Saboda haka shi al'amarin Allah ana sa shugaba ne don ya jagoranci. In kuka gane bai bai, ku ɗauki mataki da kanku. Saboda haka za mu yi tsaya a nan, sai Allah in ya kai mu karatunmu na gaba za mu zo da ci gaban karatu akan 'yan kasuwa.